Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa'innan rahotanni guda biyu da suke fitowa daga Rediyo Faransa International cewa ƙasashen Larabawa sun faɗa wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa wannan yarjejeniya da yake shirin yi da Iran kar ta tsaya kawai tsagaita wuta a dakatar da wannan yaƙi, a'a, sai an dakatar da ƙarfin Iran wajen samar da makamai masu linzami. Wa'innan makamai masu linzami da take amfani da su da drone masu ƙarfi, to dole sai an sa su a yarjejeniya, dole a lalata wanda ta kuma dole ta dakatar da yi. Su ba su tanada ba, sai dai Yahuda da Amurkawa su ci gaba da yi kenan suna kare al'ummar manzon Allah. Wa'innan mutanen. Labari na biyu kuma, Washington ɗin ce take cewa maganar shiga da soja ta ƙasa wannan tsibiri na ƙasar Iran wanda ake fitar da arzikin mai kusan kashi 70 cikin 100, wanda Amurka ta yanke shawarar cewa za ta tura sojoji wannan yanki na Iran domin ya zamo an ƙwace shi ko kuma an lalata shi gaba ɗaya. To a yanzu dai babban sakataren Amurka bayan tattauna da Trump da suka yi ya fito ya jawabi ga 'yan jaridu cewa maganar anshe wannan yanki da shiga da sojoji ta ƙasa, wannan abin ba dole ba sai an yi amfani da sojoji wajen lalata ƙarfin Iran. Dai ƙarƙare da cewa Amurka za ta cimma dukkan muradunta ba tare da sai ta tura sojoji ta ƙasa ba zuwa ƙasar Iran. Shegu, kowa ya hana ku tura? Ai da an ga yadda ake banda, banda ta gaske, da kun tabbatar da biye wannan yanki na ba komai aka yi ba, da Amurka ta gano ba komai aka yi ba. Su wannan ƙasashen Laraba, munafukan ƙasashen Laraba nan, Allah ya ci gaba da fitowa da al'ummar manzon Allah munafuncin su, mai faɗaka ya faɗaka ya gano su wane ne haƙiƙanin wa'inda su aikin su kawai Yahudanci ne, kawai sun shiga rigar musulman ne. Daman 'ya'yansu ne suka kawo matansu suka haifi 'ya'yan, yanzu su suke mulki kuma yanzu suna taimakon iyayensu. Kai kuma ka dage akan addini, su ne jagororinka. To dai tun a duniya mutum ya san ina ya dosa. Allah ya ci gaba da taimakon raunana, ya ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya. Wannan labari da ke fitowa daga Al Jazeera, labarai da suke yi yanzu, da suka ɗauko magana ta mai magana da yawun rundunar sojojin Yemen ɓangaren gwagwarmaya Ansarullah, inda ya bayyana a duniya ya ce hannayenmu suna kan kunama maɓallin harsashai, kawai jira yake ya samu umarni. Menene umarnin? Ya ce mu ji wani irin matsaya akan amfani da Red Sea wajen kai hare-hare akan Iran. Wannan yana daga cikin abin da muke jira na ƙoƙarin Amurka da take ta yi amfani da wannan ruwa wajen kai hare-hare ga Iran. Sannan ya ce sannan maɓallanmu suna kallo da motsin alliance na Amerika, musamman ƙasashen Larabawa nan na Amurka da Isra'ila, inda suke ta ƙoƙari don shiga wannan yaƙi. Ya ce to fa hannayenmu suna kan maɓallai na harba missile da sauran harsashai wanda za su kai gare ku. Yana jan kunnen Larabawa cewa har yanzu fa Yemen bata motsa ba, kuma Yemen tana kallon ku da duk motsin ku, sabida ƙasashen Larabawa kamar Bahrain, Dubai sun bayyana cewa su har sun tsunduma wannan yaƙi, za su tura sojojinsu ba. To Yemen kusan motsinsu take jira, har yanzu ba ta yi wani motsi ba na kai wani hari tun da aka fara wannan yaƙin. Kuma Yemen dodanniya ce ga Isra'ila, ba waɗannan shaka tafin ƙasashen Larabawa ba inda ba su da uwar komai sai jallabiya da raƙumaye, sai tarin dukiya da suke alfahari da ita. To me kariya ma sun hana ta bacci, ta nemi sulhu da Yamanawa, balle su da ba su da komai. To Yemen dai kusan wata ma'aikaciya ce da Iran ta ajiye ta. Menene aikinta? Wannan ƙasa Larabawa idan suka fara motsa, to Yemen za ta motsa, kuma Yemen sun san wace ce ita, za ta farmake su kuma za ta shiga har cikin ƙasarsu ta mamaye su. Don haka wannan saƙo da Yemen ta saki a yanzu ko kuma a wannan rana, saƙo ne mai girma ga ƙasashen Larabawa. Fatanmu shine Allah ya ci gaba da dafa wannan ƙasashe da suke taimakon wannan ƙasa da ta tsaya wa addinin Allah, ta tsaya wa raunanan duniya. Allah kuma ya ci gaba da taimakon raunana duk inda suke, masha Allah.
Wa ku tuna yadda ake yi a Gaza, haka ake zaluko mutane, ana kunna fitilar waya, ana kunna fitilar waya, ana zaluko mutane, ana kunna fitilar waya, ana zaluko gawawwaki. Wani ana ji ana gani sai dai a bar su. Wato kalli wani abu da ya faru, wato a tun 'ya'yan civil defense suna aikin, har aka koma mutane da suka koma suna aikin civil defense a Gaza, to su ma Isra'ila sun fara wannan.
Sun koma mutanen gari ne su ma suke tsugunawa suna kunna waya suna zaluko mutanen su saboda yawan aiki, saboda ƙarancin mutanen 'yan civil defense ɗin. To gashi nan shi ma ya faru a Isra'ila. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lokacin da muke ta ba mutane haƙuri, ka ji mutum wani kamar zai kuka, wani kamar me ita Iran ɗin tana da ƙarfi ta kasa yin komai. To dama maƙiya ba a maganar su, su daman kusan daɗi suke ji don su nuna abin da ake faɗa kan Iran ƙarya ne. To gashi nan yanzu ya zo, dama mahaƙurci mawadaci, gashi nan yanzu ya zo sak yadda suka yi wa Gaza, to gashi nan shi ma ya zo kansu. Kuma da Iran ba ta yi haƙuri, duniya sun gani waye Yahudawan nan, duniya sun ga waye Larabawa ba, da ba ta yi wannan haƙurin ba, da tuntuni abin da yawa ba za a gane Larabawan nan ba. Ba za ka ba kai in an ce ka zo ka kare su, in an ce ka zo ka kare Iran ba za ka kare ba. Amma yanzu duk wanda ya magana sai ka ɗauko mishi bidiyo gashi nan ka nuna mai haɗin da aka yi tsakanin Larabawa. Ba irin gargaɗin da Iran ba ta yi ba. Duk inda ta zo kuma haɗa kai, ku mu yi kaza, mu yi kaza, duk abin da Iran ta yi sai ta nemi su haɗa kai da mutanen nan, amma ina da kuɗin su ake bayarwa. In ka gansu a lokacin sun zo magana, to Yahudawa ake duka, shi ne za ka gansu, amma ba dai don 'yan uwansu musulmai ba. An yi baje kolin gawawwaki a Isra'ila bayan harin da Iran ta kai. Yau Iran ta yi baje koli, ta baje shedanu, ta baje masu cewa su 'ya'yan Allah ne tsarkaka. Yau dai Isra'ila duk rashin mutuncin su Yahudawa, Zionist sun san su ba 'ya'yan Allah ba ne, ba yadda za a kashe wa Allah ɗa. Yau sun tabbatar su ba 'ya'yan Allah ba ne, mutane ne kamar kowa. A yau sun tabbatar su ɗin duk abin da malaman nan suke faɗa a kansu ƙarya suke. Yau duk masifar Isra'ila kuna ganin ba ambulance ba komai, yadda dai ake yi a Gaza. Tun ita ma a Gaza ambulance na zuwa tana ɗiba miskinai da aka koma ana ɗiban marasa lafiya a cikin akan jaki saboda masifa. To yau ga su suma suna haska fitila an gigice. A yau dai ba batun a ce mutum biyu ne suka ji, mutum uku sun ji rauni. Ba ran rodi yau, ran da irin namu ne muwa alama yau an san rai ya fita da yawa daga jiki. Eh, yau rayuka fa sun fita daga jiki. Ba batun wannan, yau casualties da yawa a cikin Isra'ila. Yau Iran ta daki shedanu. Almayadin ce ta kawo rahoto akan cewa jirage guda uku ɗazu suna ci gaba da cin wuta bayan Iran ta babbake su a Hormuz, bayan ta sa dokar shigewa sun ƙetare mata doka. Masha Allah. Nan kuma sojojin Zionist ne, kalli halin da suke ciki bayan a Hezbollah, mazajen Allah kenan, sojojin Allah sun farmake su. Jama'a, wannan shine bambancin yaƙin Iran, wannan shine yaƙin gaske, ba na cin amanar musulunci ba. Ba za a farmaki ƙananan yara ba, ba za a farmaki mata ba, za a farmaki mara makami ba. Suna farmakar soja ne. Kuna kallon duk inda Hezbollah kuka ji sun kai hari Isra'ila, za ku matattarar soja ne. Duk lungun da soja ya ɓuya sai sun nemo, duk yadda zai ɓoye kanshi sai sun nemo shi. Ba za ku taɓa ganin sun je sun hari gidajen farar hula sun kashe su ba. Duk yadda za a yi ƙarya ba za a iya kawo maka bidiyon ba. Amma inda soja yake, duk inda soja ya laɓe, sai Hezbollah sun bi shi. Haka Iran take ita ma, duk wani hotel, duk inda kuka ga wannan shahid ɗin ya je assassination, za ka samu wani soja ne je ɓoye ko intelligence ne je ɓoye, shi ne abin farautar su. Amma abin mamaki, a shekara 3 nan ana wannan yaƙin, ba a taɓa ganin Siriya ta je ta cilla ko da allura da sunan ta kai Isra'ila hari ba. Ba a taɓa ganin Lebanon a hukumance, ƙasar Lebanon ta je ta jefa ko allura da sunan ta kai wa Isra'ila hari ba. Ba a taɓa ganin Saudiya a hukumance ta cilla ko da allura zuwa ƙasar Yahudawa ba. Ba a taɓa ganin Qatar ko Dubai, duka kalicin nan, ko ya take da suna Egypt, sun cilla allura da sunan sun kai wa Yahudawan da suke kashe 'yan uwansu ahli sunna hari ba. Amma abin da zai baka mamaki, kisan iri ɗaya ko ina. Haka za ka ga Boko Haram ta je ta kashe mata da yara a masallaci ko a kasuwa.
Haka Saudiya za ta je ta sa bom ta kashe mata da ƙananan yara a masallaci ko a kasuwa ko a makaranta. Haka za ka je ka ga mutanen Jolani sun je su ma sun kai hari asibiti, makaranta, kasuwanni. Haka za ka ga mutanen Dubai ga su nan su ma a Siri, a Sudan sun je sun kashe mata da yara a makarantu, a asibitoci, sun wa yara fyaɗe. Aikin su iri ɗaya ne, aiki iri ɗaya ne. Amma dai da muka sani tarihi ya jassara. Sun ce su ba ruwansu da musulmai, ba ruwansu da Yahudu da Nasara. Su musulmai su ne abin harinsu, kuma haka suka yi ta aikatawa shekara da shekaru. In dai kaga yaƙin su akan musulmai ƴan uwansu ne. Haka nan in kaga suna kisa mata da yara. Su kuma waɗannan sojojin Imamu Ali in kaga kisan su suna yi ne akan Yahudawa da Yahudu da Nasara. Kuma in kaga sun yi kisan su akan soji mai makami, duk da in an tashi sun zo a yi musu kisan farar hularsa ake kashewa, amma ba zai sa in sun zo za su yi ramuwa su rama sak irin abin da aka yi musu akan farar hula ba, sai dai su yi wani su ce kai in ma za su kai sun ce farar hula ya matsa daga gurin. Duk yadda Iran za ta kai hari sai ta ce ma'aikatan guri wanda suke a kamfani ko a wani guri ba ruwan ku, ku tashi daga gurin, maƙotan da suke gurin ku tashi, ku bar kilomita kaza ma saboda kar abu ya same ku. Amma soja ne abin harin su. Yadda suka ƙona mata dukiya ka ta ƙona musu dukiya, sai ta ce ma a matsa shi ma kar garin taɓa dukiya ta taɓa ran wanda ba bai ji bai gani ba. Haba ƴan uwa, duka wannan sai an gaya wa mutum, duka wannan abin sai an zo me wace shaida mutum yake nema. Ga ta nan ƙuru-ƙuru kana kallon ta a idonka da safe da rana da dare ana kawo maka ita. Ya kamata mutane tun a duniya mutane wa kansu adalci, su wa kansu adalci. An ɗauko suna an yaɓa wa mutum mara kyau, mai kyakkyawan suna an yaɓa mai mara kyau, an ɗauko mai mummunan suna an yaɓa mai suna mai kyau. Saba ta juya ta an maida sama ƙasa ƙasa sama, an ɗauko farin abu tas an shafa mai baƙin fenti, an ɗauko baƙi ƙirin a fenti an shafa mai fari, haka rayuwar ta ci gaba. Yanzu ne Allah ya kiyaye dukkanin wata ƙarya da aka yi da wani alaye da wani fenti da aka yi, Allah wanke shi yake. Za ka ɓata ala basiratan, muna ƙara maimaitawa. Za ka ɓata ala basiratan, kana sane Allah zai ƙona ka, ya tantance ka san ya cancanta ya ƙona ka saboda ka ga gaskiya ka take ta ka ƙi ta. Allah ya rufa asiri. Nan wani hari ne da aka kai Tel Aviv, ga yadda kai ke sauka kai tsaye inda aka aike shi. Amma fa irin wannan bidiyon aka sake shi mai ɗaurin shekara 5 ne a Isra'ila. To muna ba masu sakin abin shawara, ku yi haƙuri, ina Isra'ila ta kai wata shekara 5 bari a zauna na kurkuku. Watso mana kawai watanni ne kawai an share Isra'ilan babu ita. Wataƙila ma da rayuwar da kuke a cikin gari gara prison ɗin. Wanda yake ɗaure a prison ya fi ku natsuwa. Duk da da yawa wasunsu 'yan Indiya ne ko 'yan wani guri ne ma'aikata suke turawa a gani, ba a cikin Yahudawan ba ne, wanda suke waje ne. A wanda suke waje ne. Amma maganar gaskiya Tel Aviv ta tsaya. Nan ku kalli wani daga cikin missile ɗin Iran a Darul Balad na West Bank. Ma'ana an kaɗe shi alamar daga nesa. Ina kyautata zaton ko wannan baturen ne Abdallah shi ne da yake daga kusa. Allah ku ga jibgege, wai wannan fa ba dukan shi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mutanen nan suna shan wuta. Irin ta canja aiki, wallahi suna shan wuta. Amma a wannan gibjejen rocket ɗin a harba guda nawa saboda an raina wa mutane hankali sai a ce maka wai mutum uku sun ji rauni. A kuma sararin samaniyar Isra'ila ina jin yau zai kai kwana nawa Iran take cewa ta karɓe iko da sararin samaniyar Isra'ila. Yanzu alama intercepting ɗin ma a cikin Isra'ila baya yiwuwa. Sai dai daga nesa irin kamar daga wurin nesa dai irin su Saudiya. To ai Saudiya ma yanzu na ga ba ta iya kaɗewa. Duk kayan aikin da zai kaɗe ɗin ma an rasa shi. To wannan ta ina aka yi ma yayi haka? Allah mai iko. To alhamdulillah, alhamdulillah. Al musulma kina biyan mu. Bayan mun gama kuka gashi nan kina share mana hawaye.